Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryama, kashi na 50. Juya min baya yana tamke fuska ya ce, "Adadin maza nawa kika ba kanki bayan kin bar gida, Pretty?" A zabure na tashi, na ma manta da cewa babu kaya jikina. Allah ka rufa min asiri duniya da lahira, na shiga uku. Hammaje, me kake nufi? Na faɗa ina zaro idanu waje, ƙirjina na dukan tara tara. Cikin kaina kamar ana buga min drum ne da ƙarfe, haka nake jin wani irin wan. Abin da na faɗa shi nake nufi, Pretty. Ya kuma faɗa yana rumtse idanu shi ma a nashi ɓangaren. Kuka na sanya iya ƙarfina na faɗa kansa. Kar ka min haka, Hammaje, don't do this to me. Wallahi la'azim babu wani mahaluki da ya taɓa kusanta ta a duniya, only you. Kai kaɗai ne, wallahi kai kaɗai ne ka taɓa kusanta ta. Kada ka zarge ni mijina, ka rufa min asiri. Kar ka zarge ni, aure da zargi ya haramta. Amma heart ba zai iya jurar rabuwa da kai ba. A wannan gaɓar, please Hammaje, please. Kada ka ce haka, wallahi babu wanda ya taɓa yi, wallahi Allah kenan, tunda na tafi ban taɓa samun natsuwa na dogon lokaci ba. Please don't say such thing again, I am begging you. Kuka nake iya ƙarfina don da gaske maganar tashi ta bani tsoro. Ashe ƙalubalen fita ka bar iyayenka yawa ne da shi. Ashe har yanzu ban gama fuskantar nawa ƙalubalen ba. Ya Rab. Tabbas da za a bani loudspeaker sai na karaɗe duniya ina faɗa wa mata darasin da na ɗauka ta ɓangarori mabambanta. Dan ma Allah ya so ni da rahamarsa ya taƙaita min wahalar. Sosai nake kuka ina roƙar shi cike da tausayi. Jabir ba shi da zaɓi, don haka ya riƙe ta shi ma. Okay, kukan ya isa haka nan. Na yarda da ke, dama ba zargin ki nake ba. Pretty, ina da tsananin kishin abin da nake so. Ke ce mutum ta farko da za ta ba da shaidar irin kishin da nake da shi, especially a kanki. Shekaru 23 na yi, son ki da ƙaunarki suna ratsa jini, ɓargo da zuciyata. Zaro ido ya ganin abin da na aikata, bai yi wata wata ba shi ma ya amshi saƙon da na fara aika masa, yayin da reshe ya juya mai amsar saƙo ya koma ba da saƙo. Wani yanayi Jabir ya shiga da a lokacin idan za a tambaye shi sunansa ba zai iya faɗa ba. Ya manta kowa da komai sai Pretty ce a gabansa. A wannan dare muka ƙara zamantowa abu ɗaya ni da Hammaje a karo na biyu. Godiya ta tabbata ga Allah mai yalwata ƙirjin bayinsa da kimtsa masa soyayya ta gaskiya da ba ta tsufa ballantana ta gushe a zuciyoyin da aka ƙawata su har abada. Yana riƙe da ni a gefensa ya jingina da bed frame, idanunsa a rufe. Gashin kaina da rage tsawo tun zamana gidan kurkuku bai dawo normal ba, har yanzu yake shafawa a hankali. Murya ciki ciki ya ce, "My pretty." Hmm? Na faɗa don na kasa buɗe baki. "Pretty, let's stay like this forever and ever." Na kuma faɗa don na kula akwai wani yanayi a tattare da shi. Da asuba ma ko kafin ya fita masallaci sai da ya kuma ziyartar jihar a Kano, sannan ya kimtsa ya wuce masjid. Dan tun a daren jiya ya yardar wa kansa cewa eh, shi kaɗai ɗin ne fa a wannan tashar. Ko da gari ya waye yau Hammaje bai je ofis ba. A cikinmu ya zauna cike da nishaɗi da walwala, duk inda Maryama ce hankalinsa yana kanta. Tun tashin su Umaima ta fahimci something happen. Don haka ta ringa tausar zuciyarta lokacin da ta ga ta kusa kasawa, ta yi excusing kanta. Bayi ta shiga ta sha kukanta, sannan ta yi wanka ta fito. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana. Jiya baya iya ɓoye soyayyar Maryama ko a gaban waye. Haka kuma baya ɓoye ganin kima da mutuncin Umaima ko a ina ne. Baya yadda wani abu ya same ta. Wani irin soyayya yake gwada min mai tsayawa a zuciya, haka kuwa baya gajiya da making love da ni. Dare da rana matuƙar yana gida, kuma matuƙar zan zo inda yake, to shikenan sai an yi. Ban sani ba ni kaɗai yake wa haka ko dai har da Umaima. Ko da dai ta taɓa sanar da ni in dinga yawan shan fruit sosai da ta kula shi ɗin mabuƙaci ne sosai. Lallai samun abokiyar zama irin Umaima sai an tona a wannan zamanin. Zuwa yanzu mun maida girkin Jay wajibi a kanmu, tunda na fara shi kenan. Ko ranar girki na ko na Umaima tare muke yin komai, kuma yana jin daɗin hakan matuƙa. Zaman lafiya muke sosai da ita, amma zahiri ita ce ƙarfin zaman lafiyar. Dan sau tari zan mata abu ta shanye ko kuma ta maida shi wasa irin namu na aminai a baya. Haka yasa Jay yake yawan kiran Maima da 'yar aljanna. Yau ma kamar kullum Umaima tana kwance a falon ƙasa kan center carpet. Kwanan nan duka ina yawan lura da ita kamar akwai abin da ke damunta. Haka kawai ta yi ta yamutse fuska kamar mai jin wari, ko kuma ta yi ta kwanciya a ƙasa. Ko kaɗan ba ta da ƙarfi a jikinta. Yanzu ma kwance take war a kan kafet ɗin, idanunta a rufe. Kukan da Anwar ke yi ne ya tsananta ta fito daga kicin. Ina ƙare masa kallo, Anwar na kwance jikinta yana kuka. Mira ma tana gefe tana taya shi, amma ko uffam Umaima bata ce masu ba. Da hanzari na ƙaraso, dan yau ko leƙa kicin ɗin bata yi ba, duk da ranar girkin ta ce, haka na shiga kicin ɗin. "Umaima, me yake faruwa ne haka? Baki da aiki sai kwanciya kamar ruwa, kuma kin san babu kyau kwanciya a irin wannan lokaci da magariba ya kawo kai." Bata ce komai ba sai muskutawa da tayi tana gyara kwanciyarta. Jin muryata ya sa Anwar tahowa gare ni yana kuka. Ɗaukar shi na ina lallashin sa da lallashin Mira at the same time.
Mai aiki ɗaya na kira na ce ta je da yaran ta kula da su don in gama girkin da na fara. Sannan na matso kusa da ita, "Daure ki tashi, magariba ta yi. Ko dai mu wuce hospital ne?" Miƙewa ta yi da ƙyar tana jingina da kujera ta ce, "I'm not feeling well, Pretty. Ƙasusuwa ta ji nake kamar ana ƙwanƙwasa min su. Bana jin daɗin duniyar, like irin mutuwa zan." Hannu na ɗaura masa bakinta, "Kul, kar in ƙara jin irin maganar nan a bakinki. Babu inda zaki je, lokaci bai ba tukunna. Daga ɗan zazzaɓi kawai sai ki fara zancen mutuwa? Taso kawai mu wuce hospital. Su Rabi sa ƙarasa girkin. Bari in kira Hammaje." Cewar Maryama tana zaƙulo wayar ta sak irin na Umaima da jiya ya sai mata bai jima ba. Yana shigowa gidan, don haka bai amsa ba sai saurin ƙarasowa da ya. "Subhanallah," ya faɗa yana tunkaro su. "What happened? Mema, me ke damun ki? Dama na kula baki jin daɗi amma mu je asibiti kin ƙi. Ban san ina kika koyo taurin kai ba," ya faɗa yana matso ta. Da sauri Umaima ta toshe hancinta ta ce, "Don't come closer. I don't like this perfumes of yours. Warin ƙashi yake yi. Warin kashi." "Kashi kuma, Umaima?" Kafin ya ƙarasa ta fara kela amai a wajen kamar babu gobe. Babu shiri ya ɗauke ta, Maryama ta bi su a baya sai asibiti. Ji Jabir kamar ya sanya likitan a baya ya goya shi ya yi ta tsalle tsabar farin ciki. Lokacin da ya tabbatar masa Umaima tana ɗauke da juna biyu na sati 4. Kasa rufe baki Maryama ta ita ma tsabar farin ciki. Kusan son yara a jininsu yake dukkansu, ko don ba su da yawan zuriya ne? Musamman Jabir, yana ganin ta ɓangaren shi ne zuriya za su taru a yanzu, shi yasa yake jin farin ciki sosai. Kwanan Umaima 2 a asibiti ana ƙara mata drip, sannan aka sallamo ta gida. Tun daga wannan lokacin ta fara wani irin wawan laulayi da bata taɓa yin irinsa ba. Babu abin da yake zama cikinta, ko ruwan ta sha sai ta amayar da shi. Dama tun kwana 2n da ta yi a asibiti Anwar bai sha mama ba. Inarmu ta ce a yaye sa kar ya sha ciki. Da haka na tattara komai na kayansa ya dawo wajena. Mamar shi ko tana fama da kanta. Jabir ko kusan tare suke wannan jinyar da Maima. Gaba ɗaya shi ma ya zabge a take. Yadda yake lallaɓa ta kuma kamar zai mata numfashi ko ya cire cikin ya mayar jikinsa. Duk abin da ta ce tana so cikin ƙiftawar ido yake mata. Ko dan nasa a zuciyata ne, wani abin sai in ga kamar har da ganganci take haɗawa dan ta ga ya mai da hankali a kanta. Irin kulawar da jiya yake ba Umaima bai taɓa ko da ɗigon son da yake min ba a cikin ransa. Amma hakan ya ɗarsa min sha'awar ganin ni ma na yi ciki da wuri. Don haka na zage ko da jiya bai buƙace ni ba, which is very hardly a ce ina lafiya kuma bin wata nake ba bai buƙace ni ɗin ba yana wahala. Amma ko da haka wata rana da kaina nake kai kaina a zuciyata ina addu'ar Allah ya sa ciki ya shiga, amma man propose God dispose. A haka har cikin Umaima ya kai wata 4, ni kuma ina da watanni 7 a gidan Hammaje cike da soyayya da kulawa. Laulayin ya fara raguwa mata zuwa lokacin. Tana iya yin wasu abubuwa da kanta, sai dai wani irin girma da cikin yake yi fiye da watanninsa wata 4. Wata 4 kawai amma kamar wata 7. Tarairaya da kulawa babu irin wadda Umaima da cikinta ba sa gani a wajen Jabir. Sau tari nakan yi kuka cikin sujada da roƙon Allah ya bani nima har wata kusan 8, amma ban taɓa ko da ɓatan wata ba. Da na kasa jurewa ne na yi wa Hammaje maganar wata rana, sai cewa ya komai lokaci ne, ni ma nawa lokacin zai zo. Abin har ya kai ga innarmu wata rana da ta zo duba Umaima da kawo mata miyar kuka da ta ce tana so. Innar ta mata take tambayar ta bayan mun shiga ɗaki. "Maryama, in ce dai ba kwa waɗannan haɗiye-haɗiyen na zamani da sunan tsarin iyali ko?" Tuni zuciyata ta kare har hawaye ya kawo idona. Na yi saurin tsugunar da kai na ce, "I, innarmu." Yanayin yadda na bata amsar ya sa ta kuma faɗa, "Amma dai ya tare da ke ko?" Nan ma i na kuma faɗa mata. Ta ce a ci gaba da addu'a to. Allah ya baku zuri'a masu albarka. Wannan ya tabbatar man da cewa innata ma tana son ganin gudan jini na a duniya. Wasa wasa har cikin Umaima ya shiga watan haihuwa, babu labari a wajena. Kulawa kowace iri Jabir yana bani har ma fiye da tunanina. Ga Anwar da yanzu zan ce ya zama ɗana, don wani lokaci ƙin mamarsa yake saboda ni. Wani dare Umaima ta tashi da naƙuda mai wahalarwa dan har ya fi na cikin Anwar da ta sha. Dama tun da ta shiga watan ta a ɓangaren Jabir take kwana, don ko baka da tausayi idan ka ga yadda ta zama sai ka tausaya mata. Dama Jabir a shirye yake da lokacin, don haka babu ɓata lokaci muka wuce da ita asibiti. Sai salati take yi tana bar mana wasiya wai mutuwa za ta yi. Da hanzari aka karɓe ta zuwa ɗakin haihuwa, sai dai gwajin farko likita ya tabbatar da dole fa a mata aiki don ga kan bebi amma har zuwa lokacin bata buɗe ba. Hannu Jabir ya sanya ya tuna wahalar da ta sha last time, amma da ikon Allah ba ya aikin ba ta haihu. Sai dai wannan karan kam a gaggauce likitocin suka fara feɗe Umaima. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ciro mata twins ɗinta kyawawa, mace da namiji. Su ma dai ba su mata kara ba don sak Jabir babu abin da suka bari nashi.
Ko da aka fito da su gabanin asuba, Jabir kefa kai yayi a ƙasa yana sujada ga Allah da ya bashi wannan double bless ɗin. Ya daɗe yana hasashen 'yan biyu ne a cikinta, amma don kar ya bata tsoro ya yi shiru. Gashi ta ƙi a mata scan a lokacin don wani irin taurin kai cikin ya zo mata da shi. Sosai Jabir yake lallaɓa ta a time ɗin, ƙaramin aikinta ne bai mata komai ba ta fara kuka tun farkon dare har tsakiyarsa. Hannu na sa suna rawa na karɓi yaran, saura kaɗan in yada su a ƙasa. Farin ciki nake ji sosai, amma gefen zuciyata yana tsunguli na har hawaye yana taruwa a idona a take. Manya da su, masha Allah, kamar su ɗaya da je, kamar an tsaga kara. Ɗagowar da ya ne ya karɓi yaran haɗi da rungume su a ƙirjinsa ina ta wage baki. Ya sani. Ya sa ni juyawa na share hawayen da ya silalo min. "My pretty, zo ki gansu." Ya faɗa haƙoran shi gaba ɗaya a waje. Matsowa na ina ƙaƙalo murmushin dole na ce, "Kama suke da kai, Hammaje." Lakace hanci na ya ce, "No pretty, macen nan da ke take kama fa, and I like it. Na ji daɗin yadda ta yi kamanninki kuma ina son ta sosai." Ni da yaron ya haɗa ya rungume gam yana jin wani irin farin ciki. Nurses dai mamaki ne ya cika ta, ga can uwar 'ya'ya ko ɗinke ta ba a gama ba na wuyar ciro 'ya'yan da ta sha, amma gashi ana rungumar wata da murnar 'ya ta yi kama da ita. Oh, wato lamarin rijalu sai wanda ya yi su, namiji sai Allah. "Ranka ya daɗe, sanyi zai musu illa." Muryar nurses ɗin ta dawo da Jabir duniyar gaskiya. Ba dan ya so ba, ya miƙa mata yaron jikinsa yana ta rawa ya ce, "A wani hali matata take ciki?" "To komai normal insha Allah. Yanzu dai tana buƙatar hutu." Da sauri-sauri ƙirjina ke harbawa, amma ina ta ambaton sunan Allah a raina dan kar in ji kunya. Ganin yadda gaba ɗaya ya rikice, rungume ni Jabir yayi bayan ya dawo da idanunsa daga kallon da ya bi ‘ya'yansa. Ya ce, "Pretty, kina murna?" "Yes, ina murna mana Hammaje. Ko ba ‘ya'yanka ba, ai ‘ya'yan Umaima nawa ne, balle kuma sun fito ne daga kai zuwa ita. So ka gani ce mutum ta farko da zan yi farin ciki." A'a, yau na ga ikon Allah. Cikin ka zaka mai da ita ne Jabiru? Kai ko kunya irin jama'a ma baka yi a al'amuranka? Ka ƙwaƙume 'yar jama'a haka, ke kuma da shike sakare ce kin sakar mashi jiki kamar wata sauna. Muka jiyo muryar Dada a bayanmu. Da hanzari ya sake ni ya ce, na ga ikon Allah. Dada, ni da matata kuma kike sakin zance haka? Wa ma ya fitar da ke da asbahin nan? So saka yana ɗan matsar da ido bayan sun haɗa ido da innarmu da ke tsaye tana jin abin da suke faɗa. Gyatumarka ta fito da ni, ja'iri kawai. Bai ce komai ba sai gaisuwar da suka yi da inna. Ashe Maryama ta kira ta ne ta sanar masa, shine suka kasa haƙuri suka fito. Umaima bata farka ba sai washe gari har wajejen 11 na safiya. Babu kunya a gaban su inna da Baffa ya rungume ta da bata kisses yana mata sannu. Sai su ne suka kauda idanu. Kwananta 3 aka sallamo mu, ba ƙaramar liyafa ya shirya ba na sunan twins. Kaya kuwa tamkar kasuwar Kwari ta Kano ya kwaso gaba ɗaya. Dan ɗaki musamman aka ware haɗi da jibge kayan twins ɗin a ciki. A ɓangaren kayan mai jego kuma, duk abin da ya sayo Umaima bisa adalci ma ya saya min, kuma na karɓa hannu biyu na yaba. Ranar suna yara suka ci sunan su Hassana da Husaini. Wannan karan ma ni Umaima ta tambaya sunan da za a kira su, na ce Janan da Jawad. Sunan suna min daɗi, ko za mu sanya musu? Tana murmushi ta ce, "Dole Ummi." Sosai muka sha shagali, Naira ta yi kuka, gagarumar walima je ya shirya a nan cikin gidan kuma sosai ya ƙawatu masha Allah. A wajen walimar ina riƙe da Anwar da zuwa yanzu ni kaɗai ya sani a matsayin mamarsa. Sai zirga-zirga muke da su Fati da ita ma dai ta gado su baffanmu don 'yan biyu ta haifa duka maza har sun girmama. Muke jigilar baƙi don Umaima likita ya hana ta zirga-zirga saboda yanayin tiyatar da aka yi mata. Kamar saukar aradu haka na ji maganar da wasu tarin haɗaɗɗun mata gogaggu suke faɗa a kaina. Ina tsaye riƙe da Anwar ina bawa masu aiki umarnin fara raba souvenirs da na yi wa Umaima na suna da kuma take away ɗin kaji da snacks da Jabir ya ba da odar su musamman daga wani hotel. Su kuma matan da na fahimci matan abokan shi ne, wasu kuma abokanan aikinsa ne, amma ba mu wani saba da su ba, sun fi sabawa da Umaima. Suna bayana duk da ƙasa-ƙasa suke magana, amma raɗau na ji shi har cikin ƙwaƙwalwata. "Ni kam ba wannan ce amaryar da yallaɓai yayi ba?" cewar ɗaya daga cikinsu. "I, ita ce, amma sai girman kan tsiya kamar wata 'yar ƙaruna. Ba ta yi wa mutane magana, ko don ta ga tana da kyau ne oho." Ba laifi kam tana da kyau, dama ta haihu ne? Na ga yaron ma har ya girma gashi sak da uban masha Allah. Ina fa? Bata haihu ba, ai ɗan uwar gidan ne ta nanike gam. In faɗa miki tsabar kisisina ita kam har yau bata ajiye mashi ƙwai ko guda ba, sai girman kai da ɗagawa. Gashi nan an ƙare akan 'ya'yan kishiya. Ni idan ni ne ita wallahi sai na ajiye ɗa ko ya guda guda ɗaya aƙalla kafin in tsiri girman kan. Wani irin sarawa kaina yayi. A take na fara jin hajijiya na ɗawainiya da ni. Marata na dafe ina tuno cikina da yadda likita ya sa ƙarafa ya marke cikin ya markaɗe cikin. Siyama ta jefa a jita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba tare da na juya na gansu ba, na fara jan ƙafafuna da ƙyar na miƙa wa Salima Anwar na nufi main house ɗin. Ina ganin mutane bibbiyu. Ko ina a cike yake da mutane, don haka direct ɓangaren Hammaje na shiga haɗi da rufewa da key. Ban tsaya ko ina ba sai bedroom na kwanta saman gadonsa. Na saki kukan da nake ta riƙewa tun ɗazun. Sosai nake kuka kamar an aiko min da saƙon mutuwa. Har numfashina yana seizing. Tun ina yi da ƙarfi har na koma shashsheka. A hankali kuma bacci ya ɗauke ni. Ban san yaushe aka gama taron ba. Jin wani abu mai sanyi yana yawo bisa fuskata ya sa na buɗe idanuna a hankali na sauke su akan Hammaje.